Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Ga labaran Al'umma TV tare da ni Hamida Abubakar Ɗan Sadau. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta tattara harajin Naira biliyan 84 daga kuɗaɗen da ake tattarawa. Amnesty ta zargi gwamnatin Najeriya da kasa kare rayukan 'yan ƙasar. Gwamnan jihar Zamfara ya aminta da naɗa Amirul Hajjin wannan shekarar. Mambobin ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara sun yaba da shugabancin Comrade Ibrahim Musa Maizare. A jihar Kano kuma za ku ji cewar gwamnatin jihar ta Kano ta gano ma'aikata 240 da ke karɓar albashi biyu a jihar. Idan muka tsallaka a ƙasashen ƙetare kuma, za ku ji cewar Saudiya da Qatar za su biya wa Siriya bashin Bankin Duniya. Yanzu kuma ga cikakkun labarin. Gwamnatin tarayya ta tara Naira biliyan 84.5 daga harajin tura kuɗi, wato Electronic Money Transfer Levy, a watanni 3 na farko na shekarar 2025, bisa ga bayanai daga hukumar tattara haraji. Jaridar Punch ta ruwaito cewa wannan adadin ya ƙaru da kaso 76 cikin ɗari idan aka kwatanta da Naira biliyan 47.74 da aka tattara a daidai wannan lokaci a shekarar 2024, wanda ke nuna ƙarfafa doka da kuma ƙaruwar amfani da hanyoyin biyan kuɗi ta lantarki a faɗin Najeriya. Bincike kan bayanan ya nuna cewa a watan Janairu na shekarar 2025, an tattara Naira biliyan 21.40 daga tura kuɗi ta intanet, wanda ke nuna ƙaruwar kaso 29.1 cikin ɗari daga Naira biliyan 16.59 da aka samu a Janairu na shekarar 2024. Tattara kuɗaɗen watan Fabrairu ya fi na sauran watanni, inda aka samu Naira biliyan 36.64 daga Naira biliyan 15.79 a watan Fabrairu na shekarar 2024, ƙaruwar kaso 132 cikin ɗari. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta zargi gwamnatin Najeriya kan ta kasa kare rayukan 'yan ƙasar. Zargin na zuwa ne bayan da rahotanni suka ce 'yan bindiga sun kashe fiye da mutum 20 a wani ƙauye da ake haƙar ma'adinai a jihar Zamfara. Wakilinmu Bello Ɗan Hajiya na ɗauke da cikakken rahoton.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta zargi gwamnatin Najeriya da kasa kare rayukan 'yan ƙasar. Zargin na zuwa ne bayan da rahotanni suka ce 'yan bindiga sun kashe fiye da mutum 20 a wani ƙauye da ke haƙar ma'adinai a jihar Zamfara. Cikin wata sanarwa da daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya, Malam Isa Sunusi, ya fitar, ya ce akalla mutane 54 aka kashe a hare-haren na daban-daban a yankunan arewacin ƙasar a 'yan kwanakin nan. Malam Isa Sunusi ya shaida wa manema labarai cewar mutum 26 aka binne a ƙauyen Gobirawan Chadi, inda kuma ake harkar ma'adinai, baya da 'yan bindiga suka kai hari kan mutanen ƙauyen. Hare-haren baya-bayan nan dai da ake kaiwa a mazauna ƙauyuka sun nuna cewar shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da gwamnatinsa ba su yi shirin kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindigar da suka kwashe shekaru suna addabar jama'a ba, yayin da maharan ke ta zubar da jini a wasu sassan Najeriya. A makonnin baya-bayan nan dai, 'yan bindiga sun riƙa kai hare-hare tare da kashe mutane da ƙona gidaje da amfanin gona a jihar Plateau da kuma jihar Benue. Haka kuma a jihohin Sokoto da Zamfara an yi ta samun rahotannin yadda 'yan bindigan ke azawa mazauna garuruwa haraji da sauran dokoki ta hanyar amfani da bakin bindiga. Ganin yadda a yanzu matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a Najeriya, a bayyane take cewar kare rayuka da dukiyoyi baya cikin manyan batutuwa da gwamnati ke baiwa fifiko. Ɗaruruwan mutane ne dai aka kashe tare da sace wasu a yankin arewa maso yammacin Najeriya cikin shekaru biyun nan sakamakon ƙaruwar matsalar tsaro a yankin. To sai dai a lokuta da dama gwamnatin ta sha iƙirarin yin bakin ƙoƙarinta wajen shawo kan matsalar. Ƙarshen rahoton kenan, Bello Ɗan Hajiya Misau, labaran Al'umma.
Gwamna Dauda Lawal ya aminta da naɗa Amirul Hajji da kwamitin da zai kula da ayyukan hukumar aikin hajji a jihar a ƙasar Saudiyya don tabbatar da cikakken bin ƙa'idojin gida da na Saudiyya a duk lokacin aikin hajji na shekarar 2025. Wakilinmu Bashir Ibrahim Anka na ɗauke da cikakken rahoton.
Muhammad Nakwada ne ya sanar da hakan a wata sanarwa da mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai Suleiman Ahmad Tudu ya fitar wa manema labarai. Ya ce kwamitin zai fara aiki nan take. A cewar sanarwar, mambobin kwamitin su ne Mai Martaba Sarkin Kayan Maradun Alhaji Muhammad Garba Tambari a matsayin shugaba, yayin da Alhaji Habibu Balarabe ke matsayin sakatare. Sauran mambobin sun haɗa da Suleiman Adamu Gumi, Bello Isa Almufti, Murtala Adamu Jangebe, Abubakar Bello Furfuri, Alhaji Rabi'u Ilili Bakura, Malam Ibrahim Izala, Malama Sadiya Mahe da kuma Malama Hadiza Muhammad Gumi. Gwamna Lawal ya umarci kwamitin da ya kula da ayyukan hukumar aikin hajjin na jihar Zamfara yadda ya kamata, tare da tabbatar da nasarar da jin daɗin mahajjatan jihar a duk lokacin da ake aikin hajji na shekarar 2025. Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Ibrahim Anka, Labaran Al'umma TV.
A jihar Yobe, rahotanni sun bayyana cewa an buƙaci mawadata da su riƙa taimakawa ɗalibai mata domin ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen karatunsu. Honorable Adamu Baba Jajere, mai taimakawa akan iftila'i da yaƙi da talauci a jihar Yobe, ya bayyana hakan a wajen da ya taimaka wa ɗalibai mata na makarantar sakandare na GGC Damaturu. Wakilinmu a jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban rahoton.
Mai taimakawa akan ibtila'i da yaƙi da talauci a jihar Yobe, Honorable Adamu Baba Jajere, ya ce tallafawa ɗalibai mata na makarantar GGC Damaturu, ya ce ya taimaka musu ne da sabulu da omo da Klin da kayayyakin daban-daban na mata domin kula da lafiyar jikinsu da tufarsu, wanda hakan zai taimaka wa ɗaliban matuƙa gaya a makarantu.
Ba dan raba sanitary kits ba, sai na ce, "Ah, why not in dan shigo gefe ni ma dan yi contributing din quota na a dan taimaka wa yannan yan SS3 students din da sanitary kits kamar tissue, pads, sabulu, omo da sauransu dai hakan nan." Gwamna gaskiya yana ƙoƙarin sa, dan kaga shi ya tara su, ya biya musu kuɗin WAEC, ya biya kuɗin NECO, ya biya kuɗin NBAIS, ya biya wa 'yansu JAMB, ya biya biyan da yawa, scholarship, everything. To kaga mu ma at least ya kamata mu nuna masa muna da himma da dan hoɓɓasa, mu dan shigo ta wani ɓangare at least.
Farfesa Abba Idris Adam, kwamishinan ilimi matakin farko a jihar Yobe, ya ce abin da Honorable Adamu Baba Jajere ya yi na taimakawa mata ɗalibai a nan Damaturu abu ne da ya dace, da haka ya kira ga sauran al'ummomi su yi koyi da wannan bawan Allah.
Wannan wata gudunmawa ce ta musamman wanda focal person na mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, wato Honorable Baba Adamu Jajere, ya bayar wa ɗalibai mata na aji uku wanda suke ƙoƙarin gama jarrabawa, fara jarrabawa su. Wato waɗannan sanitary pads ne wanda zai taimaka wa mata ɗalibai wajen lura da kansu da tsaftace kansu. Shi yasa kafin ma a raba aka yi musu bayanai akan yadda za a yi amfani da waɗannan abubuwan. Wannan gudunmawa ce ta musamman wanda ya bayar, domin hakan yakan sa ɗalibai su samu ƙwarin gwiwan shiga aji ba tare da sun ji cewa wani ɓangare wato na rayuwarsu ya samu tawaya ba, saboda ɗalibai mata suna da bukatun da ba lallai ba ne su buɗe baki su tambaya, amma da zarar an basu, to za ka ga sun yi amfani da shi, kuma hakan yakan taimakawa wajen su kwantar da hankalinsu su yi karatu kuma su ci jarrabawa.
Su ma dai wasu daga cikin mahalarta taron ga yadda suke cewa.
So yana da muhimmanci ƙwarai da gaske mu kula da tsaftar jikinmu, da tsaftar muhallinmu, da tsaftar abin da muke ci. So kamar yadda suka faɗa duka, in an ce tsafta, mu lokacin mu ana inspection, I'm sure yanzu ma ana inspection. So duk ana so a emphasizing buƙata da amfanin tsafta.
Gaskiya wannan abu ne mai mahimmanci sosai fiye da yadda ake tsammani, saboda ni mace ce, na san mahimmancin wannan abu da ya yi, more especially students. Babban abin da suke buƙata shine wannan sanitary pad da ya ba da. So alhamdulillah, dan zaka ga sanitary pad ɗin nan zai hana wata zuwa class.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Mambobin ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara sun amince da shugaban na yanzu, Comrade Ibrahim Musa Maizare. An bayyana hakan yayin taron majalisa da aka gudanar a sakatariyar ƙungiyar da ke Gusau, biyo bayan buƙatar da shugaban ƙungiyar Legacy Newspaper Chapel, Comrade Bilyaminu Muhammad, da shugabar mata 'yan jarida ta jihar, Comrade Kanoma, su ma sun mara masa baya. Mai Zare a matsayin shugaban ƙungiyar ya ƙaddamar da ayyuka da dama waɗanda suka haɗa da samar da ICT Center a cibiyar manema labarai da sauransu. Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya umarci a ƙara kuɗaɗen alawus na masu yi wa ƙasa hidima NYSC Da aka tura a jihar da kashi 100. Lawal ya bayyana haka a ranar Juma'a Gusau, yayin da yake ƙaddamar da buɗaɗɗen atisayen shirin horaswa na shekarar 2025 rukunin A Stream 1 na masu yi wa ƙasa hidima da aka tura a jihar. Gwamnan ya samu wakilcin sakataren gwamnatin jihar, Abubakar Nakwada, a wajen taron. Ya sake jaddada cewa gwamnatinsa ta himmatu wajen tabbatar da tsaro da walwalar dukkan matasa na NYSC 550 da aka tura a jihar. Haka kuma ya bayar da umarnin ƙara yawan alawus ɗin da ake biya da kashi 100 cikin 100. Hukumar Jin Daɗin Alhazai ta Jihar Kano ta bayyana cewa za a fara jigilar alhazan jihar zuwa ƙasa mai tsarki a ranar 13 ga watan Mayu na shekarar 2025. Bayanin hakan na ɗauke ne cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Suleiman A. Dederi, ya fitar. Wakilinmu a jihar Kano, Walid Yusuf Hari, na da cikakken rahoton.
Hukumar Jin Daɗin Alhazai ta Jihar Kano ta bayyana cewa za a fara jigilar alhazan jihar zuwa ƙasa mai tsarki a ranar 13 watan Mayun shekarar 2025 ɗin da muke ciki. Bayanin hakan na ɗauke ne cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Alhaji Suleiman Edederi, ya fitar. Shugaban hukumar, Alhaji Laminu Rabi'u Ɗanbaffa, ne ya sanar da hakan yayin wata ziyara da ya kai ga cibiyoyin koyar da aikin hajji na ƙananan hukumomin Ungogo da Bichi a wani ɓangare na shirye-shiryen aikin hajjin na bana. Ya bayyana cewa bisa ga jadawalin da hukumar kula da aikin hajjin ta ƙasa ta fitar, za a fara jigilar alhazan jihar Kano a jirgin Max Air. Alhaji Laminu ya ƙara da cewa tuni dai hukumar ta kammala dukkanin shirye-shiryen da suka wajaba don tabbatar da nasarar jigilar alhazan cikin tsari da kwanciyar hankali. A nasa jawabin, shugaban kwamitin koyar da aikin hajjin, Alhaji Yusuf Lawan, ya ja hankalin mahajjata da su riƙe dukkanin wasu kima da martaba da za ta jawo wa dukkanin alhajin da ya fito daga jihar Kano tare da gudanar da ibada cikin kwanciyar hankali, kuma su ƙara mai da hankali wajen koyar wannan bita domin samun sauƙi wajen gudanar da aikin hajjin da sauke farali cikin kwanciyar hankali. Ya kuma gargaɗi mahajjatan da su kiyaye da dukkanin wasu dokokin Najeriya da na ƙasar Saudiya domin gujewa dukkan wani abu da ka iya kawo tsaiko a lokacin gudanar da aikin hajjin. Shugaban hukumar tare da mambobin kwamitinsa da daraktoci ne suka halarci wannan muhimmiyar ziyara. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, labaran al'umma.
Rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ta bankaɗo wasu kurakurai a tsakanin biyan albashin ma'aikata, inda ta bayyana cewa ma'aikata 240 ne ke karɓar albashi biyu. Wakilinmu a jihar Kano, Walid Yusuf Hari, na da cikakken rahoton.
Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta ce ta bankaɗo wasu kurakurai da aka yi a tsarin biyan albashin ma'aikatan jihar, inda ta bayyana cewa sama da ma'aikata 240 ne ke amsar albashi sau biyu a kowane wata. Mai baiwa gwamna shawara kan harkokin ma'aikata kuma shugaban kwamitin gudanarwa na jihar da aka ɗora wa alhakin tsaftace albashin gwamnatin jihar, Dr. Suleiman Sani, ya bayyana hakan a wata zantawa da ya da manema labarai a faɗin jihar. Dr. Sani, wanda ya wakilci sakataren gwamnatin jihar a yayin taron, ya ƙara da cewa wannan bincike na daga cikin ƙoƙarin da ake yi na tsaftace ma'aikatan jihar. Haka kuma ya ƙara da cewa binciken ya biyo bayan wani aikin tantance ma'aikata da kuma ayyukan kwamitoci guda biyu da yake bibiyar yadda ake gudanar da tsarin biyan albashin ma'aikatan jihar. Ya ƙara da cewa ma'aikata 1,335 su ma sun kasa kawo bayanai domin tantancewa sama da watanni 6, lamarin da ya ƙara nuna cewa akwai damuwa kan sahihancin sunayen da ake samu a lokacin da gwamnatin ke ba da albashi ga ma'aikatan jihar. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, labaran al'umma.
Ƙasashen Saudiyya da Qatar sun ce za su biya wa Siriya bashin dala miliyan 50 da Bankin Duniya ke bin ƙasar. Matakin zai bai wa bankin damar komawa ayyuka Bayan dogon lokaci da ya ɗauka da dakatar da ayyukansa a ƙasar. Hakan zai taimaka wa ƙasar samun kuɗaɗen da take buƙata na sake gina ƙasar bayan kwashe shekaru 14 ana yaƙin basasa. Matakin wata alama ce da ke nuna yadda ƙasashen yankin Gulf masu arziki ke shirin tallafawa sabuwar gwamnatin Siriya da ta hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad a shekarar da ta gabata. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin, amma kafin na yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta tattara harajin Naira biliyan 84 daga kuɗaɗen da ake tuturawa. Amnesty ta zargi gwamnatin Najeriya da kasa kare rayukan 'yan ƙasar. Gwamnan jihar Zamfara ya aminta da naɗa Amirul Hajjin wannan shekarar. Mambobin ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara sun yaba da shugabancin Comrade Ibrahim Musa Maizare. A jihar Kano kuma kun ji cewar gwamnatin jihar ta Kano ta gano ma'aikata 240 da ke karɓar albashi bibbiyu a jihar. A ƙasashen ƙetare kuma kun ji cewar Saudiyya da Qatar za su biya wa Siriya bashin Bankin Duniya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin. A madadin abokanan aiki, sai da na karanto, Hamida Abubakar Ɗan Sadau ke cewa da ku bisalam.